Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku kalli tattaunawa ta musamman da muka yi da Honorable Ilyasu Muhammad Gamoji, inda ya tattauna taɓo batutuwa daban-daban na tsida Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da kuma aikin ɗan majalisar tarayya na ɓangaren yankin Gaya da Albasu da Ajingi. Ya bayyana mana hakan nesa da muka tattauna da shi. Ya bayyana ayyuka na ci gaba da wani ɗan majalisa Abdullahi Mahmud Gaya yake kawowa a yankinsu. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da shi a inda yake a gidansa. Na sha kallo lafiya. Daga wannan tasha ta Pass TV Hausa, wanda ni Haruna Akara na shirya kuma na gabatar.
Ya tafi ko umra, amma kullum yana tare da mutanensa, yana tare da kowa, bai taɓa walakanta mutanensa ba.
Jama'a masu kallo, kuna kallon tattaunawa ta musamman da muke da Alhaji Muhammad Ilyasu Gamoji, jigo a jami'ar APC a jihar Kano, a wannan shiri na wato Turbar Demokuraɗiyya a Najeriya daga tashar Pass TV. A turan kai, idan muka koma abin da ya shafi yankuna a yankin wato Gaya da Albasu da sauransu, Ajingi da kuma wasu yankuna, akwai 'yan majalisar tarayya da muka sani wanda yanzu haka suna kan matsayinsu, wanda yanzu haka menene wasu aikace-aikace wanda suka gudana a yankunansu wanda mutane suke amfana?
To, na farko dai, kamun je wajen ɗan majalisar tarayya, shi Gawuna ya yi sa'a, mataimakin gwamna, mataimakin kwamanda Murtala Garo baya walakanta kowa. Kullum in ka je gidansa kamar kasuwa, inda yana nan. Kuma Murtala Garo in ya ce i, i, in ya ce a'a, a'a. Kuma ba zai gaya maka abu, ba zai gaya maka ƙarya ba. Duk abin da zai gaya maka, gaskiya zai gaya maka, ko ka yadda ko kar ka yadda. In ya ce maka ya yi alkawari gobe zai kaza, to goben yana yi. In ka ga bai yi ba, to kai ne baka yi ba. Amma bai taɓa faɗar alkawari bai cika ba. Shi kuma in ya san ma kai baka da alkawari, to ba zai mu'amala da kai ba.
Ba za a yi hulɗa tare.
Ba za a hulɗa da kai ba. Domin shi kullum har abada mutane suna da buƙatar mutumin da zai ce bari na bari, yi na yi. To, Murtala Garo shi ne ƙarshe a jihar Kano.
To ranka, idan muka koma ɓangaren shafi a tarayya, saboda lokaci, a irin 'yan majalisar tarayya, musamman Ajingi da Albasu da sauransu, inda ɗan majalisar yankin ku yake a wakilta, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, ko za a bayyana mana wasu kaɗan daga cikin aikace-aikacen da ake gudanar?
Na farko dai, mun daɗe ba mu samu ɗan majalisar tarayya wanda yake aiki a ƙasa irin Abdullahi Mahmud. Bayan aikin da yake a ƙasa, duk satin duniya sai ya zo mazaɓarsa, duk satin duniya. Ko nan nan ma ya raba sola, ko nan nan ma yanzu ma ana kan rabawa, ta fi guda 500 a ko nan nan ma. Kuma can baya ma an raba sola guda 400. Ya yi hanyoyi, ya yi makarantu aƙalla sun kai 50. A umfamil kuma ba adadi tun da yake ta yi. Kuma ko nan nan ma, ko nan da sati ɗaya, ina tabbatar maka zai sake wani umfamil ɗin gagarumi. To, saboda haka ba abin da za mu gaya Abdullahi Mahmud sai mu gode wa Allah yadda ya ba mu shi a wannan karan. Gobe ma Allah ya ƙara mana shi, ya taimake mu, ya zo ya sake cin zaɓe, ya ninka abin da yake yi.
Kuna ganin cewa idan ya ci zai ɗora ayyukan da yake ko ba zai?
An na farko, in ya ci sai dai ya wuce ma abin da yake yi. Domin shi ma kamar Abdullahi, kamar Murtala Garo haka yake. In dai ya amsa ya ce zai kaza, to sai ya yi, ko ana hamata hamata. Domin shi ma baya maganar banza. Abin da zai yiwu zai ce maka zai yiwu, abin da ba zai yiwu ba zai ce maka ba zai yiwu ba. Saboda haka kullum ma za ka zo gidansa, saboda baya so ya ɓata maka, zai ce to in za ka zo ka yi min waya ka tabbatar lokaci kaza za ka zo, in baka dama. Domin kar ka zo ko fita ta kama ni ko wani na gaba da ni ya kira ni, to a wayi gari ka zo ban ganka ba, ka zo ka ji haushi. Ni kuma ba na son ɓata ɗan adam, domin duk abu da ba zan kuma ke rawa. Wannan shi ne abin da zai gaya kowa, da babba da yaro, kuma duk wanda ya buga masa waya sai ya ɗauka.
To jama'a masu kallo, a lokaci ya nuna mana na dakatar da wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da Alhaji Ilyasu Muhammad Gamoji, wanda yake jigo ne a jami'ar APC a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A sai a yi sallama da masu kallo.
To, na farko dai ina gode maka kai da Allah ya kawo ka wannan guri muka yi interview da kai. Wannan gidan talabijin naku, Allah ya masa albarka.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da Honorable Ilyasu Muhammad Gamoji. Sai dai mu ce masu kallo a ci gaba da shan kallo na musamman a wannan tasha ta Pass TV, wanda a wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya a Najeriya.